A gaskiya bani da burin je Najeriya in je in zauna gaba ɗaya. Sai dai in je haka, in je in gaisuwa, in yi maybe wata ko sati 2, sati 3, ko wata kila highest wata 2 kenan, amma bani da buri in je zauna. Sai dai in na tsufa, in na tsufa zan koma gida.
To idan kika samu dama, za ki kwashe 'yan uwanku ne ku koma can ko za ki ba su a nan?
A ganin su kamar ko cin fuska ne ko wani abu.
A hankali ake abu.
Ba zan dai magana akan abin da
Na tabbata na zama sarauniya.
Ina soyayya, ba zan ce ba na soyayya, ina soyayya, amma maganar gaskiya ba ɗan Facebook ba ne.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a wannan shiri na musamman wanda muke kawo muku lokaci zuwa lokaci. Kamar yadda kuke gani, a yau ma mun yi babbar kamu inda muka samo ɗaya daga cikin fitattun mata za mu ce. Domin ku a yau muna ɗaya tare da ɗaya daga cikin waɗanda suka kuɓuta daga 'yan matan nan na Chibok. Bari mu ji da wa muke tare.
Sunana Mercy Paul, ɗaya daga cikin 'yan matan Chibok wayanda suka samu dama su zo su karatu a US.
Ki fara da ba da tarihinki.
Tarihi na shine ni dai an haife ni daga wani gari da ake kira Gatamarwa, kauye ne kusa da Chibok kuma kusa da Askira. So shine inda asalin da na fito, inda aka haife ni kenan.
Eh, to ya aka soma rayuwa?
To rayuwa dai, ni dai na yi makaranta a GG Chibok wanda ake kira. So a 2014 wayannan ƙungiyar Boko Haram suka shiga makaranta, sai suka kwashe 'yan mata. So ni kuma ɗaya daga cikinsu wanda suka kwashe ɗin. So ranar kuma suka kunne makaranta ɗin. Amma ni kuma ba a samu dama aka tafiya da ni wani nisa ko na kwana a daji yi kwanaki a wurinsu ba. Kwana ɗaya dai na yi, amma kwana ɗaya ɗin na kwana a daji ne kaɗai ne. Duk na kubce daga hannunsu lokacin da muna tafiya mota na zo na yi jumping na fita. So da na yi fita kuma sai na gudu ne kaɗai. So ba na tare da kowa kuma ba su gani ba. So sai na zo na kwana a daji din ban san inda nake ba. Duk mota ɗin ya yi tafiya nisa shine na zo na yi escape. So da na faɗi ma ban san wani gari ne nake ciki ba. So sai da na fita na kwana a daji ni kaɗai, a lokacin da gari ya waye kuma sai ina tafiya a daji ɗin ko zan samu wani da zai iya taimaka min, duk ma ban san inda nake ba kwata-kwata, ban taɓa jin wurin ba. To shine na ji zakara yana kuka, sai na yi following voice na zakara ɗin kenan. So sai na ga wani mutum yana da keke, a sai ma sun kwana a daji ne. So sai ina ta kira shi, sai ya juye ya gani ina da kayana makaranta na kenan a jikina. Sai ya ce mun cewa a gashi kina da kayan uniform ka. Sai na ce eh, ai jiya mutanen nan sun shiga cikin makaranta sai suka je suka kwashe mu a cikin makaranta ɗin, amma ni na samu dama da na iya na fita na gudu. Sai ya ce ko ya ce mun cewa okay, shi ba zai iya taimaka mun ba amma dai zai kai ni gidan shi, sai ya kai ni gida mai anguwa. So sai na bi shi kenan, da na je gidan shi sai ya bani ruwa na wanke jikina. Kaga a mota ɗin, motar da nake ciki a buɗe ne, ba mota mai rufin nan ba. So kaya ya jijo mun jikina. So sai ya kai ni gidan shi ya bani ruwa na wanke jikina, sai ya kai ni gida mai anguwa. Da sassafe kenan. Shine duk mutane sun riga sun gan wayannan mutane sai suka gudu suka je kwana a daji. So sauran mutane suke zuwa kenan. So da na je na haɗu da mai anguwa ɗin tare da mutumin ɗin. So mutane suke bi na because ina da kayan makaranta a jikina. So suna tunani me ya faru ne, sai suna tambaya na me ya faru, gashi kuma ni 'yar makaranta ne. Sai na gaya musu cewa mutane nan sun shiga jiya suka kwashe mu ma mutane ɗin, an kai ni wurin mai anguwa ɗin. So mai anguwa ɗin kuma ya ce cewa zai mayar da ni cikin makarantar mu. So din ya riga ya san cewa tunda abun nan ya faru dole za a samu mutane da za su halaka wurin ɗin. So sai ni kuma na zo na mata suna ta kuka, suna ta kuka da sun ji duk akwai waɗanda iyayen da 'yan matansu suna makaranta ɗin, saura kuma 'yan uwansu ne. So sai later kenan mai anguwa ɗin ya ɗauke ni a mashin. So kamin mu hau mashin ɗin akwai wasu 'yan mata kuma aka same su, which baran iya tuna da sunansu ba, 'yan mata guda biyu ne. So mun zama uku kenan, sai aka samu masu mashin, to ni kuma tare da mai anguwa ɗin kenan. So a hanya zuwa cikin Chibok sai muka haɗu da sojoji. So da muka haɗu da sojoji sai sojoji ɗin suka tsayar da mu a hanya. Sai suka ce cewa tunda ni ɗaya daga cikin 'yan matan Chibok nan sai in nuna musu hanyar da mutanen nan suka bi. Sai ni kuma na ce musu cewa su bi ta wannan hanya, baran iya answer exactly ba, but wannan hanyar da suka bi. Sai dama suka ce cewa za su sani a mota sai na nuna musu hanya.
Sai wayansu mazan da kuma suna bi yan uwansu da suka mutanen da suka tafi da shi suka ce lailai tunda Allah ya fitar da ni baran shiga mota na sojojin nan in bi su ba. So haka dai aka kawo ni a cikin Chibok. So lokacin da aka kawo ni a Chibok, mutane hayaniya, mutane da yawa haka nan. Sai aka tambaye ni ni yar wani gari ne, sai na faɗa musu gari na. Sai ga kuma na gani wani mutumi daga garin mu, to shi kuma sister na shi ɗaya daga cikin yan matan nan, ita ma ta fita haka nan, amma lokacin bai sani ba. So sai ya ci cewa zai kawo ni a cikin garinmu. Abinda ya gaya mana ce okay, ba komai. To shi din ne daga Chibok din ne. So lokacin da ina jira shi ya kai ni din ma, sai aka fara ce oh, ga Boko Haram suna zo, sai kowa ya fara gudu. Amma kuma ba gaskiya ba, tunda abu ya riga ya faru kowa yana firgita. So sai mutumi din ne ya kawo ni gida. To ni kuma lokacin da na zo gida na gan iyayena da mamana da sauran mata, and dai kuma su maza sun faɗa tabarma a waje suna zauna. Wai sun ji wai ni wai na mutu. Sun ce yan matan Chibok ɗin da aka kwashe su kenan, wai mutane na son karkashe su. To tunda abu ya faru kan magana daban-daban zai iya fita. So sai na ga mutanen mu suna kuka, sai na ce musu a'a, ni dai na dawo, kuma batun na mata su mutu na yan mata ba su mutu ba. So ni kuma da na ga mama na tana kuka sai ya kara sa ni kuka, dan na ga mutane suke kuka. And then kuma da na je na zauna tare da su, duk kaya ya riga shi shige jikina. Sai matan da suna wurin suka taimake ni cicire kaya ɗin, sai aka bani magani, aka bani milka, aka na shan nan sai na huta.
Wai a wannan lokacin shekara ki nawa?
Lokacin da wannan abu ya faru shekara na 17.
To daga nan ya kika ci gaba da rayuwa a gida ba makaranta?
To lokacin da wannan abu ya riga ya faru, ni ban so na je makaranta ba because bani da niyya in je makaranta don wannan abu kenan. So a tunanina in na je makaranta za a kara kwashe mu. Duk ranar da mutanen nan suka yi mana wannan abu sun ce cewa idan har ma mun je makaranta suka kama mu, to suka ci fa za su kashe mu. So ka gani su riga sun ba mu wani, kuma wannan ya riga shiga zuciya na, tsoron kenan. So ni bana so na je makaranta lokaci din. So ba mu gama rubuta paper mu ba. Sai later kenan baba na ya ce mu to in je in gama rubuta paper nawa kenan. Sai na je Biu, sai na gama rubuta paper nawa. So a Biu din ma ba wai ina so na je wai da zama ba, ina je da safe in gama paper nawa sai in dawo. So haka ne na gama rubuta paper na. And then an jima akwai wasu mutane suka zo suka na ji labari aka ce an gaya ma babana dai, tunda an riga an san cewa ni ɗaya daga cikin ƴan matan nan. Shi ne aka ce akwai wasu mutane da suna so su taimaka ma 'yan matan da suka fita a kai su America su je su yi karatu. To ni kuma na ce ba na so na je duk abin da ya faru da ni. To ni buri na kawai in zauna na a gida, ba na so na je makaranta. Babana ya yayi da ni, ni ba na so na je. So na ce to bari kawai dai zan je tunda babana yake so in je makaranta ɗin. Sai na zo na yi decided na ce zan je, and then sai muka je Jos. Da mun je Jos na zauna almost 3 months ina kan yi paper nawa da zan zo America kenan. A ƙarshe kuma Allah ya taimaka na samu takardu ɗin, sai na zo a nan makaranta.
Yanzu kina wace makaranta a nan Amurka?
Ina Nova, Northern Community College.
Na'am, me yake karanta a nan?
Political science ne.
Na'am, to yaya kika ga sauyin rayuwa?
Gaskiya ina ga rayuwa ya canza mun da yawa. Da in na tuna da baya lokacin da bana so, kowane lokaci ina ta kuka din bana so na zo America. And kuma da yanzu na gani rayuwa ya canza, gaskiya sai dai alhamdulillah shine abin da zan faɗa yadda rayuwa ya canza kam.
Wai wannan abu da ya faru har yanzu akwai wani abu da yake tunawa game da shi?
Kowane lokaci ina tuna da shi, duk wani abu ɗin kamar ya riga ya yi affect nawa in ce. Then most of the time in na ce maka mafarki na kenan yawanci ɗin a kansu. Duk wani abun da ya faru na riga na gani sun kukkona yi makaranta a gabana, sun yi harbe-harbe a gabana, sun yi everything a gabana, ka gane. To abu ɗin ya riga ya firgitar da ni haka nan. So a nan ma haka in ina barci sai ina ta dinga mafarki wai su Boko Haram ɗin suna bi na, ni ina ta gudu, ko kuwa sun kashe mu iyayena, ko kuwa sun kashe wani da na sani, ko kuwa na gansu ba su ganni ba, ko kuwa sun shiga gari. To shine haka yawancin mafarki na akan mutane na.
Kina iya tuna rayuwarki ta makaranta kafin wannan al'amari ya faru?
A gaskiya bana wani tuna that much, sai dai in na shiga TikTok haka na in na gani Wani ya post na abu da ya ɗan shafi kamar makaranta ko 'yan mata haka a makarantar nan. To shine yana iya tuna shi mun da shi. In ba haka ba bana wani ma tuna, ina manta ga na manta ma, bana wani tunawa, sai dai in na ga wani abu ya zo min similar da ya rayuwa a makaranta ɗin sai in tuna, amma a zamana haka bana wani tunawa.
To ya labarin ƙawayenki na gida?
So 'yan matan da sauran sun fita, kowa ya san cewa sauran su sun fita, amma sauran ba su fita ba. So wa'inda suka fita kuma suna makaranta a Yola a can. So wa'inda ba su fita ba kawai still muna musu addu'a Allah ya fitar da su suma sai su zo su ci gaba da makaranta ko wani abin da zai canza musu rayuwarsu. Da ina fata gaskiya inda suke wallahi ba wurin mai kyau ba.
Ya kika ji lokacin da kika ga abokanan karatunki wata ta fito da goyo haka?
Wallahi na ji daɗi. Lokacin farkon da 'yan matan nan aka sake su, lokacin ina New York ne. So muka haɗu da wani mutum journalist haka nan, duk ya ji ne da ƙawata muna yin Hausa. Haka nan sai ya ce a ku 'yan matan Najeriya, sai muka ce to shi ma ɗan Najeriya ne. So sai ya ce mana cewa ai an sake 'yan matan yau, amma gobe ne za a faɗa a rediyo, abin da ya gaya mana kenan. Sai wallahi na ji da dukkan mu da ni da ƙawata nan mun ji daɗi sosai da muka ji cewa an sake sauran 'yan matan nan. So da na zo kuma na gan picture nasu, da na gan picture nasu abu ɗin gaskiya ya ɗan bani tausayi, ya bani tausayi, amma still kuma ina murna cikin zuciya na da ganin su. Din da sun zo sun rame ga baki ɗaya, 'yan matan nan sun rame ba kamar yadda na san su ba, sun rarame sun yi baki haka nan sabar wahala daji.
To yanzu kina magana da wasu daga cikinsu ne?
Eh, gaskiya da dai da lokacin da suka fita na neme su a Facebook, sauran ba duka ba. Especially wata yarinya da mun zauna a city ɗaya lokacin da makaranta ɗin, na yi magana da ita da dai sauran na gaishe su. Amma bayan wancan kuma ba na magana da ko ɗaya daga cikinsu, amma dai muna Facebook ina gan post nasu.
Me kike kewa a rayuwarki ta makaranta? Me yake ɗan miki kai kawo kina tuno
Abin da nake missing a cikin makaranta nawa da na yi a Chibok ɗin. To, wallahi ban sani ba. Ban sani ba, amma tun da ka mention haka ɗin zan iya tuna lokacin da muna zuwa karɓa abinci, sai su yi su ko sai su baki haka nan, sai mu shiga layi ana ba mu softayya kasa mutum bai samu ba. Sai mu koma hostel, in wanda yana da kanzo ya jiga kanzo ya ci shi da abin da ina tunawa tun da ka mention.
Amma yanzu a nan kina samun ƙosan da fanke?
Eh, zan iya yin shi, ina iya yin shi. Akwai suna sayar da wake a store hakan nan. So wata rana ina saya wake ɗin, wannan wake fari-farin nan kenan. Sai ina using nashi sai in yi kosai ɗin, ina using blender. So ina nika shi a blender sai in yi kosai ɗin. So ko alale nake so na yi ma, irin leda na store hakan nan. In ka je store ana sa maka kaya ciki, to shine zan wanke kenan sai in ɗora in yi alale a ciki. To ka san kuma alale ɗin ba zai taɓa zama daɗi kamar yadda na gida ba.
Yanzu shekaran ki nawa a nan Amurka?
Shekara na ina nema almost 10 haka nan.
Yanzu kin kusa shafe shekaru 10 a Amurka.
Ina nema 10 haka ya.
To lokacin da kika je a me kika fara?
Lokacin da na zo America an riga an samu wani school a Canyon Vale a US ɗin kenan. So lokacin na zo Virginia na yi sati ɗaya a wani mutum, shi ma ɗan Nigeria ne. So na yi sati ɗaya and then after wancan na je garin, na je wurin makaranta ɗin, sai aka haɗa ni da principal na makarantar da matar shi. So shi ne muka je tare mu je mu kwana a hotel the next day, kuma mun kwana a hotel ɗin kusa da airport ne. So the next day muka je makaranta ɗin. Da na je makarantar kuma yara ɗin sun marabce ni sosai. Sun marabce ni sosai lokacin da na je haka. So shine and then da na je kuma high school ne na fara. So na fara direct da sauran yara.
Shekara nawa kika yi ta wannan makarantar?
A gaskiya ban daɗe sosai a makaranta ɗin ba, ban kai shekara ba. Duk da na je makaranta ɗin na zo na fita a wurin. Na yi kamar na yi term biyu hakan nan. Duk da na je makaranta ɗin November ne. Ka gani ana karɓar hutu Disamba. So kamar su sati ne ya rage. So da na gama wancan term and then kuma mun zo mun kara koma makaranta na da semester kuma ana fara shi January haka nan zuwa May.
So sai mun zo mun koma wani wuri a na je Arizona, na je na yi Christmas nawa, da na yi spend Christmas nawa January kuma sai na kara koma makaranta ɗin. Da na koma May kuma shine last time da na je, to ban kara je ba. So na zo Virginia, da na zo Virginia kuma an samu a makaranta haka nan, amma still kuma ba mu daɗe a makaranta ɗin ba. Kawai ne mun zauna a nan, an yi moving namu a can, an yi moving namu a can, an yi moving kuma moving ɗin kuma ba da so na ba, ka gane. Mutanen da nake tare da su ne shine suna ta moving, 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 moving haka.
Yanzu kin yi nisa a karatu?
Eh, to ba wani nisa sosai sosai ba, but in Allah ya yarda zan gama shekara mai zuwa May in Allah ya kai, da bayan wannan kuma zan ƙara je makaranta, amma kuma ban san wani makaranta zan je ba, don sai na duba wani makaranta ne zan je.
Ya 'yan uwanki na nan gida Najeriya?
Yan wannan da suna nan?
Eh.
To, kowa dai lafiya, sauran sun gama, sauran muna tare har yanzu ba mu gama ba.
Ina tambayar ya 'yan uwanki, iyaye da ƙanne da suke nan gida Najeriya.
Oh, iyayena lafiyansu kalau, suna kauye, and dai a kauye namu din still Boko Haram yana damun su din bayan zuwa na sun shiga gari suka kakkashe mutane, suka kukkuna gidaje haka nan, to har yanzu suna ta dinga shiga wata rana. So kamar yadda tun yana gida mun saba zuwa dajin mu kwanan nan, to har yanzu haka suna live life nasu.
Kina da burin dawowa Najeriya domin ci gaba da rayuwa?
A gaskiya ina da buri zuwa. Ina da burin zuwa in je Najeriya in gaida su mamana da su dangina da su friends na wanda na bar su daga gida. Na san su riga sun yi aure. But still ina so na je gida in gan su and then kuma in ci abincin gidan da na yi missing na everything akan gida dai kai kam. Ina so na je gida, burina kenan.
Amma tun da kika tafi kin taɓa ziyarar gida?
Ban taɓa ziyara ba, but ina da niyya. Kuma wata rana zan je gida.
Eh, misali yanzu kina da burin ki dawo da rayuwarki Najeriya gaba ɗaya nan gaba?
A gaskiya bani da burin je Najeriya in je in zauna gaba ɗaya. Sai dai in je haka in je in gaisuwa, in yi maybe wata ko sati 2, sati 3 ko wata kila highest wata 2 kenan, amma bani da buri in je zauna. Sai dai in na tsufa zan koma gida.
To idan kika samu dama za ki kwashe 'yan uwanku ne ku koma can ko za ki bar su a nan?
To, kwashe 'yan uwana ra'ayinsu ne. Duk wanda yana da niyyar ya zo ko kuwa wani karatu zan iya a kawo mai shi idan akwai hali kenan.
Sanda kina yarinya kafin shi wannan al'amari ya faru, kina da saurayi ne?
Eh, gaskiya lokacin, yes, lokacin da ina gida ina da saurayi. Saurayi ma biyu ne nake da shi lokacin.
To ya labarin soyayya taki?
Gaskiya samarin da na yi a gida lokacin su dai ɗin dukansu sun riga sun yi aure.
Amma yanzu kina magana da su?
A gaskiya tun na ma daɗe bana magana da su.
Tunda kika bar Najeriya kenan ba ke ba su.
A'a, ba haka ba. Lokacin da na bar Nigeria still ina magana da su, so sai ɗaya ɗin na zo na rabu da shi and ɗaya ɗin kuma ina ci gaba magana da shi. Duk ya riga ya zo ya yi aure later kenan. Amma ba aure ɗin ba wai lokacin da ya yi aure mun daina magana ba, tun ma kafin ya fara aure so na bar magana da shi, and then sai later kuma ɗaya ɗin na zo na rabu da shi.
To yanzu wani ya fito ne a nan koko yaya?
Eh, gaskiya ina da saurayi.
To namu ne ɗan Afirka ko kuma ɗan can ne Bature?
Ɗan Afirka ne.
Ɗan wace ƙasa?
So shi dai ba ɗan Najeriya ba shi ne.
To yanzu akwai wani ƙalubale da kike fuskanta a rayuwarki ta nan Amurka?
Eh, gaskiya babu. Gaskiya babu.
Lafiya lafiya.
Komai lafiya, an gode wa Allah.
To wai an ce ana ganin bidiyoyinki haka a kafar sada zumuntan nan ta TikTok.
Videos nawa a TikTok?
Eh.
Kin yi gani ko in yi misali? Na san ranar murna in ta zo ba a faɗa, amma ni na san.
Annabi, na yabo Annabi, ina dinga ɗorawa, ina ganin su comments, waƴansu comment ɗin is good, saura ɗin ba dama kuma ba na sa zuciya na akan waƴanda suna bani bad comment ɗin. In ka shiga cikin jama'a dole akwai waƴanda za su jefa ka da waƴansu magana haka nan. So irin waƴancan ɗin bana ɗauke shi wani abu, bana damu da comment bad da ana dropping mun, bai damuna ma ba. Kawai dai ina zama da wani.
Ba kya damuwa da masu yi miki munanan kalamai a comment?
Gaskiya bana wani damuwa because irin like na haɗu da kai a TikTok, right? Maybe bara mu ƙara haɗu da kai ba, maybe bara mu haɗu da kai in person ba, ko a social media. To don me yasa zan je ina wani faɗa da kai kuwa ina wani dambe, fushi, faɗin zagi ko kuwa jawo zagi ma iyaye haka nan? To ni a guri na irin waƴannan babu amfanin shi. Siyasa in na ga wasu comment nan ma bana respond kwata-kwata haka nan, ina kyalle kamar ma ban gani ba. Tun lokacin da ina gida, lokacin da ina Jos ina da waya. So tun lokacin ɗin ma ina sa irin waƙoƙi musulma haka nan. So lokacin da na zo America kuma akwai free wifi, ina samu, still ina jin waƙoƙi ɗin. Haka tuntuni ma ina son waƙoƙi ɗin. Ka gane? Tuntuni ina son waƙoƙi ɗin kuma ina son shi. Ai shi Annabi ɗin ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya aika. So ban gani wani abun da zai ce a wannan kaza kaza ba, a'a. So ni shine abun da ya jawo mun kenan. In ka ce mun in faɗa dalilin da ya sa wai ina so Annabi ɗin ko kuwa ina so in yi waƙa ɗin, kawai dai zan ce maka ina so kawai haka.
Musulunci yana burge ki?
Gaskiya yana burge ni. Yanda matan suna sa kaya. Gaskiya yana burge ni.
Mene ne yake burge ki a musulunci?
Abin da yana burge ni mata yanda suke dress, amma na san ba duka ba. Waƴanda suna bi dokoki ɗin kenan. Yanda suna dress, su lulluɓe kansu, su sa abaya, ni ina so abaya.
Eh.
So wayannan yana burge ni.
Wato tsarin shiga da suturta jiki da musulmi ke yi yana burge ki.
Duka yana burge ni. Musulunci ɗin yana burge ni and then shiga ta kaya mata har da kaya na maza ɗin ma yana burge ni.
Idan kika samu dama a ƙauyenku, me kike so a ranki ki ga kin yi wa ƙauyenku?
A gaskiya idan na samu dama akwai abubuwa da yawa ina so a kawo a side namu nan. Ka sani irin ana ce da gwamnati suna taimaka nan, ba na tsammanin gwamnati yana iya tuna da side namu. Ka gani, because mu muna can, I mean dukan mu Najeriya ne, ya kamata su tuna amma ba su iya tunawa. Irin waƴansu abubuwan da ana ba ma al'umma nan ba na tsammanin mutanen mu suke samu. Ko irin su ruwa da dai sauran na ba mu samu irin wannan opportunity. Da ce ina da dama gaskiya first thing da zan yi in gyara hanya ma mutanen mu. Because ba hanya baya da kyau a wurin ɗin. Kuma akwai waƴanda suna da mota, so hanya baya da kyau, akwai wuraren da akwai ruwa, hanya nan idan an yi ruwa mutane za su je kasuwa hakan nan, hanya ɗin dai kai kam ba kyau. And then security, kamar yadda na gaya maka mutanen mu har yanzu suna kwana a daji. Wannan gyara ya kamata a yi shi. To idan har ma ina da dama gaskiya zan make sure cewa mutanen mu suna da isasshe su samu kwanciyar hankali a wurin ɗin. Kowa ya kwana a gidan shi, ya za a yi kana da gida amma kana kwana a daji? Duk wani mutum ya zo ya kore ka a cikin gidanka, kana da gida ma ba za ka iya ka ci abinci a cikin gidanka ba. To ni idan har ma ina da ma security ne zan ba da ma mutane gaskiya.
Lokacin da kina makaranta a nan Najeriya, me kike burin zama a rayuwarki?
Eh. A gaskiya lokacin da ina Najeriya ban taɓa yi tunani wai akwai wani abu da nake so na zama ba. A'a, ni dai lokacin ɗin burina kawai in gama makaranta in yi aure. Shi ne, amma ban sa wani abu a kaina wai a'a in na gama gashi abin da nake so na yi ba. A'a, ko ɗinki da 'yan mata suna yi lokacin ma ban sa a kaina cewa ina so na yi shi ba. Don su sisters nawa suna ɗinki already, ina ganin suna ɗinki, so ni kuma na iya ɗinki ɗin, ba wai na je an koya mun ba, a'a dai ina gani kuma muna da keke ɗin a gidanmu. So na riga ina ga su sisters na suna yi, ina help nasu lokaci ɗin. To wancan ma baya buri ɗin baya cikin zuciya na cewa a'a ina gama makaranta zan je ma koyan ɗinki sai in gama koyar da yin dress, a'a. Wannan ma bai shiga kaina ba, kawai dai in gama makaranta na in yi aure na kawai. Wancan auren ma ban sa cewa lalle shine burina ba, kawai dai ni dai na sani dai zan yi aure in na gama makaranta. Ni ba wani abun da na sa a kaina.